Abin da ya sa in kuka lura ta baro.
Muna tare.
Jama'a, wannan abu da muka yi da Maryam ta yi, ta yi shi domin abu guda uku. Wannan baiwa Allah, in kuka lura, ta baro ɗan uwanta don kada wata zuciyarta ta sosa. Ta baro ‘yan uwanta na wajen uwa da na wajen uba. Ku ne ‘yan uwanta. To wannan da aka bata ba a bata ba ne ba domin ta riƙa cin kaji, domin ta yi sana'a. Sana'a da bata iya ba sai a koya mata, ta sai rogo, ta sai gyaɗa, ko ba haka ba, ta sai waken riɗi, ta sai waken suya, ta aje bakin gwargwado, ribar da ta samu ita ce za ta ci. Ba wai bayan shekara 2, 3 ba ta dawo ta ce jaran nan ya ƙare. A'a, kuma kada wata ta ji waɗannan kuɗin ba ni na ba da su ba, kada wata zo ta ce ɗan arewa ya nema a bani jami'a. Na biyu, wanda kuka ji ta hito daga Enugu ko Ilesha ko Lagos ko Port Harcourt, an san kila ba inda take da gado ga kakanni ko ga iyaye. To, ciyaman ɗin ƙaramar hukuma ya ce akwai sauran kujera ɗaya. Ko ka fasa alherin da kai ciyaman, na ga kuma kuna shawara da wasu. A bari sauri hidi kai canza, don na ga yana ta shawarwari iri-iri. Abinda ciyaman ya ce, wannan baiwa Allah kuma ya ba ta hili a Kurfi su gina sannan sannan su samu mahalli. Akwai kuma a bari haka ko a ci gaba. Kuma banda haka kada a bada. Kada a bada. Na ga tana gulma. Ai sai da gulma mata. Ciyaman ya samu masa yini in Allah yadda za ta rubuta takarda za a ba su sannu sannu su gina. In Allah yadda, in kuma tana da hilinta, in an ba ta takarda ta sai ta sai da ta gyara inda take. Sai na ƙarshe ya ce insha Allah, ban sani ba daga January ko daga wannan watan, ya ɗauke ta casual worker. Sai kuma a ci gaba ko a tsaya? Sai kansila kuma ya yi man alƙawarin za su zauna shi da abokan shi kansiloli da su ba kansila Za su ba da in ma 1,000 suka ba da, mu gode. Amma sun ce sai Januwari za su zauna, ganin zuwa Januwari za su zauna, za su ba ciyaman abin da suka samu, kuma ciyaman zai ba ɗan masani. Duk waɗannan abubuwan 500,000 ɗin Maryam ta aiko min ko ta aiko ma DJ Kitan, ta san zan taɓa, saboda ba bai na siyasa da an ban ajiya ta wajen wannan kuɗin ba ni ciki. Wajen hili kuma ina tabbatar muku ɗan masanin zai ba da wannan hili da kanshi, kuma ya yi alƙawarin zai tabbatar da hilin an mai certificate. Na biyu ke. Na uku, takarda ta takajo, an yi alƙawarin ɗan kansila zai amsa, kansila kuma ya kai ma ɗan masani, ɗan masani kuma ya ba da. Sai shi kuma kansila ya yi alƙawarin zai zauna da house leaders, shawarwarin da suke ko ni aka samu zai ba ciyaman, ciyaman ya ba ɗan masani, ɗan masani ya kirawo ya bata. Kila wannan na kansiloli ne zai yi zama da gaggawa. Allah ya saka mu duk wanda ya sa ya ba da, Allah ya saka mashi da alheri. Amma duk addu'o'in da za a yi su dawo ga ɗan arewa. Jiya Fatima Memorial College sun yi taro, ba su gayyace ni ba. Inda ba a gayyace ka ba, ba za ka ce. Sun yi kure tsotsai ya sa sun kirawo waɗanda ba su taho da kaya ba, shi yasa ba su samu kaya ba. Gaskiya kuka kirawo kaya, kuma za a ba ku kaya yau. In sun gane kuransu taron gaba, in sun kira ɗan arewa za su amshi, za su amshi. Tare muke da su, ba sai an je an dawo ba, ba sai an yi transfer ba, ba wai sai an ce za mu tafi wani ba. Yanzu kowace za ta amshi abin da ka ta ita. Na ga tana ta harare na. So take kila a ba ta a ce sai zuwa gobe ko a rarraba. To yau za a rarraba. Kuma nan za a rarraba. Waɗanda suka taho daga Dutsen Ma, Allah ya saka muku da alheri. Muna tabbatar muku banda kayan da za ku amsa akwai kuɗin motocinku. Amma ranar 16 ga wata, ƙuri'a ta ɗan arewa. Ƙuri'a kuma ina son a ci gaba da addu'a tun daga yau. Addu'a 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 zaɓe kawai a yi addu'a Allah ya buɗa man mafi alheri ko da kurakuran da ke ciki Allah ya ɗebe su. Duk abubuwan da zai kawo mu tashin hankali Kurfi da Dutsen Ma, ko dalilin tsaro ko dalilin zaɓe, Allah ya mun magani su. Waɗanda duk ke so su taho da wuƙa da adduna a tashin hankali, Allah kada ya ba su iko. Allah ya kawo mu zaman lafiya Kurfi da Dutsen Ma, jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya da Afirka da duniya. A kuma ina tabbatar muku ina ƙara nemo, amma sai an gama mun addu'a ta bayan zaɓe na.
Ina neman wata addu'a wadda Allah ya ba Aminu Bello Masari ministan Abuja ko da ba ya so. Allah ya ba Aminu Bello Masari ministan Abuja. Waɗancan waɗanda ke mashi kulle-kulle, Allah kai man maganin su. Waɗanda suka taɓa mashi can ko kada ya zama kaza, Allah kai man maganin su. In ya zama ministan Abuja, ina tabbatar muku muna tare. A ɗan saurara da Allah. Haka zan ɗauke ku mu jiran mashi, mu ce mu ne muka yi maka addu'a ka zama, sai ka ba mu gabjejen hili mu sai da mu raba a yi jari. Eh? Bayan da muke son kuɗin addu'a ba, sai an ci an ba shi ka ba mu gabjejen hili tsakiyar Maitama. Duk hilin da zai ba mu in ba Maitama ba mu ce a'a ba mu su. Dan Allah ina neman alfarma, bayan an man addu'a bayan zaɓe sai a hausa Aminu Bello Masari. Allah ka sa a zuwa ke riƙe amana, in ma an yi, in ma ba a yi ba, Allah ka juya hankalin shi ba mu gabje da ministan nan na Abuja. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Za mu zaɓi shugabannin ku guda kamar uku ko huɗu a san yadda za a saki kaya.
A bashi tallafi, arziki na Allah ne, baka da wanda yake zai maka arziki sai Allah, ba kuma abin da za a iya baka wanda yake zai iya riƙe ka ya maka arziki sai abin da Allah ya iya maka. Idan ga misali abubuwan da aka yi miki a yau, mai yiwuwa yana iya bugun zuciyar wasu waɗanda suke ainihin musulmai, waɗanda su ma kansu suna cikin ainihin bukatoci iri daban-daban, waɗanda su ma fakirai ne suna da buƙata irin waɗannan daban-daban, ta jari, ta gida da makamantansu. Amma alhamdulillahi, a zaman mutum musulmi, a zaman mutum musulmi, tun dama Allah ya ba shi wannan albarka ta musulunci, kuma babu maraya su. Muna yin roƙo ga Allah Ubangiji Allah, ya Ubangiji Allah, waɗanda duk suke da buƙata Allah ya biya musu bukatocinsu, waɗanda duk ba su da shi Allah ya Ubangiji Allah ka buɗe ainihin ƙofofin ka na rahama. Ya Ubangiji Allah ka buɗe ƙofofin ka na rahama. Duk waɗanda suke da buƙatu ko waɗanda iri ne, Allah ya biya musu bukatunsu.